أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wannan ci gaba ne kamar yadda muka shelanta na wannan silsila ɗin ta jawabai wadda masu sanya suna suka sama suna IMN ta harbi kanta kafa, kuma wannan shine karo na 19 alal afhaf, wanda kamar yadda muka saba muna so mu yi magana akan fannoni da fagage da mawdu'ai daban-daban dangane da 'yan IMN. Kuma tunda yanzu za ka iya cewa kamar yadda candidate Barack Obama a lokacin a 2008 ya ce cewa kila wannan kakar, wannan lokacin lokaci ne na kaka ta siyasa wanda kake iya ce mata political silly season. To kila ya kamata ya zama mun yi tsokaci, mun tattauna wasu matsaloli da suke da dangantaka da wannan kakar ta siyasa, kamar yadda suka shafi su yan IMN din, ya zama ɗaya daga cikin mawdu'ai ko mawadhi'a shine wannan silly season. Ana wani ta'abiri ne a lugan Turanci wanda ake yi domin a siffata wani yanayi da wani zamani a cikin shekara. Generally speaking kenan, ba political silly season kai ba, silly season din wani ta'abiri ne wanda ake amfani da shi a lugar Turanci domin a siffata wani zamani a cikin shekara wanda mutane suke yin wasu irin ɗabi'u a cikin shi wayanda ba su dace ko kuma ba su yi kama da ɗabi'un yau da kullum ba. Shi yasa ake ce ma wannan kakar silly, saboda mutane suna yin abubuwa a wannan lokacin wayanda ba su dace da araf ɗinsu ba, aladunsu ba, ko ba lura ba. To in ka sa mashi political, in ka adjectivize, in ka sa mashi adjective din political kafin shi, kai qualifying din shi, ka ce mashi political silly season, kamar yadda shi candidate Obama ya yi, dan takara Obama, to abin da zai zama kenan a lokacin shine irin wannan kakar wadda mutane suke yin abubuwa wayanda ba su dace da irin abubuwan da suke yi na yau da kullum ba, amma ta janibin siyasa. An lura da abin da nake nufi? Wannan kuma yana faruwa ne a lokacin siyasa, da lokacin da ake ayyukan siyasa, ko ba lura ba? Kamar wannan kaka wadda ta kusa ta wuce, za in ta wuce shikenan za ka ga mutane sun koma daidai kamar yadda suke yau da kullum. Kamar irin wannan kakar da ake ciki a yanzu ta siyasa, Wadda kake ganin mutane suna yin ɗabi'u waɗanda ba su saba yi ba. Haka ko? Za ka ga mutane suna yin ɗabi'u a siyasance da kuma a sulukance, wato a yanda a ɗabi'u waɗanda ba su saba yi ba a yau da kullum. Za ka kamar sun masa allura, kamar sun zautu allura ai. Duk gaba ɗayansu sun koma 'yan siyasa. Wanda yan kakar ta wuce shi kenan sai ga sun dawo masu hankali. An gama kuma sai wata kakar kila bayan shekaru. To sai ya zama wannan kakar ta shafi su kansu 'yan IMN. Kun gane abin da nake nufi ai. A gefe ɗaya suna da'awar cewa su ba ruwansu da ɗagutu gaba ɗaya, balle ma siyasar shi. Ba ma ita siyasar ɗagutun ba, shi ɗagutun ga baki ɗayan shi babu mahaɗa tsakaninsu da shi. Saboda haka bi tabi'atil hal, inda gaske ne yanda suke faɗi, kaga kenan ba ruwansu da siyasar ɗagutu. Haka yake a zahiri abin da suke faɗi. Amma a aikace sai ya zama cewa sun damu da ɗagutu kuma sun damu da siyasar ɗagutu. Kamar ma sun fi kowa damuwa da shi ɗagutun da kuma siyasar shi. Sai dai a ɓangaren da yake ba shi ne daidai ba, the wrong side of siyasa suka kasance ta Najeriya din. Akan asasin mafarke-mafarkensu da camfe-camfensu da wahamominsu wanda dama suka ginu aka yi a duka rayuwarsu, kamar suna bacci ne, ba su taso daga baccin da suke ba a rayuwarsu ga baki ɗaya. Saboda haka sun yi da'awoyi masu yawan gasken gaske waɗanda suke ba ɗaya daga cikinsu wadda ta haƙaƙo a hakika, a zahiri, a aikace. Kana iya ce mashi mabda'iyan kila, haka muka ɗan fahimta, kila suna so su ce mabda'iyan, wato a matsayin mafara su ba su yin siyasar Najeriya, sannan kuma ba ruwansu da ita, sannan ba sa yin abubuwan da suke da alaka da siyasa kamar kada ƙuri'a. Suka ce kuma wannan ita ce matsayin harka. A harka ita ce cewa ita ba ta kada ƙuri'a, ba ta yin siyasa, ba ta yin dimokuraɗiyya, ita abin da take so shine ta yi sauyi ga baki ɗaya. Ta zo da tsari wanda yake shine na adalci na Allah azza wa jal. Duk da yake wasu sukan dan sauka su ce amma wannan matakin harka kenan. Ita harka ita ce ta ce ko a ina oho ce harka ita ce ta ce ba a kada ƙuri'a, an lura ai. Amma mutum a ƙashin kanshi in ya ga dama yana iya kada ƙuri'a. Amma kada ya ce harka ce ta sa shi ya kada. Sannan bayan wannan sun faɗa abubuwa masu yawa dangane da haka dan kamar cewa wanda ya ce a yi siyasa ko a kada ƙuri'a, ina ba son maku misali da ya kawai, to ya fita daga karantarwa malam. Kilan ƙara muku suka ce kuma wannan din daga malam din suka ɗauko, shi malam din ya gaya musu daga yadda yake, da kuma wasu abubuwa. Ban so in ɗauki lokaci mai tsawo saboda ina da abubuwan da nake so in tattauna. To a ɗaya a ɓangare ɗaya sun faɗa haka, amma a ɗaya ɓangare kuma sai muka ga abubuwa guda biyu kamar yadda muka karance su ko muke so mu ce kila ba haka ba ne, amma haka kamar yadda muka karance su sai muka ga abubuwa guda biyu. Na farko ya kasu kashi biyu, shine cewa kaman Suna da doki a cikin tseren, wato they have a horse in the race da Turanci da dako. Ba ina nufin mutum doki ba ne, Atiku Abubakar doki ne ko Buhari doki ne, ba za haka suke. Sai ya kamar suna da doki a cikin tseren, wanda yake nufin kuma akwai dokin da yake ba su so ya ce. Shi ne ce muku na farkon yana da falle biyu, so yanzu ne fallayen guda biyu. Sannan na biyun kuma sai muka gansu suna yin alfahari da cika baki da adadinsu. Kun lura? Mutumin da ya ce ba ruwan shi, in kila kuna gane abin da nake ce, ba ruwanmu da ana yin siyasa a Najeriya da ba a yi, duk a wurinmu da ne. Mun yi insulating kanmu daga siyasa, mun rufe kanmu. To ba ya kamata da ake su shiru ba? An gama ko ba su siyasa. To amma ɗan ɗaya ɓangare sai muka ga wani abu guda biyu. Muka ga sai na muka ga suna da doki a cikin tseren, sannan kuma akwai dokin kenan da ba su yake. Shine ɗaya, ɗaya mai fallo biyu. Na biyu kuma sai suna alfahari, suna barazana ma da adadinsu. Kenan kaga akwai ruwansu da siyasa. Dokinsu a cikin tseren sai muka fahimci kamar shine Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar. Sannan wanda ba nasu ba kamar shine shugaban ƙasa mai ci, PMB. Wannan ɗin tun suna yi a ɗan ɓoye-ɓoye haka da ishara da sauransu ta hanyar addu'o'i, Allah ya karya zalimi, Allah ya kashe mai makashi mai shan jini, Allah ya kaza kaza, haka ba sun fito su har da ƙarshe sai suka fito fili suka nuna cewa dai ga ɗan takararsu, ga dokinsa a cikin tseren a gasar, ko ba gani ba. Sannan suka yi ta barazana da adadi da alfahari kamar yadda na ce. Suka yi da'awar suna da mutum miliyan 20, cewa su miliyan 20 ne. An lura? Ku lura sosai in ɗan buɗe muku baka a nan wurin cewa daga yanzu an riga an yi zaɓen. To kuma abin da ta bayyana shine cewa wanda ya ci zaɓen bai da ƙuri'a miliyan 20. Ƙuri'ar shi ta gaza miliyan 20 da fiye da miliyan 4 wanda ya ci. Kun gani ni sosai? Najeriya wata irin ƙasa ce wadda da kusan kashi 20 ko ƙasa da kashi 20 cikin 100 da waɗanda suka cancanci su kaɗa ƙuri'a za ka iya zama shugaban ƙasa. Shi ne abin da wannan zaɓen nuna mana. Kila ba ku fahimci lissafi na ba. Kamar mutum miliyan 28 suka kaɗa ƙuri'a, wanda shi ne kamar kashi 35, muka ce muku bai kai 35 ba, shi ne kashi 35 cikin 100, ba na adadin 'yan Najeriya ba, ba na adadin waɗanda suka cancanci su kaɗa ƙuri'a ba, na adadin waɗanda suka yi rijista, suka yi rijistan a ba su katin zaɓe. Ku gane bambancin na guda uku ba. Na farko akwai adadin 'yan Najeriya. Ƙasa da shi akwai adadin waɗanda suka cancanci su kaɗa ƙuri'a. Ƙasa da shi akwai adadin waɗanda hakikatan suka yi mai rijista. To kashi 35 na mafi ƙarancin adadi, wanda ke shine wani waɗanda suka yi rijista, su ne a haƙiƙa suka kaɗa ƙuri'a. Kun ji ni? Shi ne mutum miliyan 27 ko 8. A ciki wanda ya zama shugaban ƙasa sai ya samu ƙuri'a miliyan 15 daga cikin waɗanda suka kaɗa da wannan miliyan 15 ɗin, gaban kashi 50 da wani abu ne na cikin 100 Ba na 'yan Najeriya ba, ba na waɗanda suka cancanci su kada ƙuri'a ba, ba na waɗanda suka yi rajista ba ma, na waɗanda suka kada ƙuri'a. Wanda wannan kashi 50 da wani abu cikin 100 na waɗanda suka kada ƙuri'a din, kamar kashi 20 ne cikin 100 in ma ya kai na waɗanda suka cancanci, na waɗanda suka yi rajista. Kenan da ƙasa da kashi 20 cikin 100 na waɗanda suka cancanci, na waɗanda suka yi rajista a Najeriya, za ka iya zama mai, za ka ma zama shugaban ƙasa. To wannan ɗin kuma bai kai miliyan 20 ba, adadin da suka ce suna da shi. Ba ku gane ni ba yanzu? Kun gane ni? Su kaɗai za su iya mai da mutum ya zama shugaban ƙasa ko ba sauran 'yan Najeriya. A aikace abin da ta bayyana kenan, inda a wasu ta inganta ko? To, sai wani ya zama shugaban ƙasa ba su. Kun gane ni? Akwai matsala tare da su ko babu? Akwai matsaloli. Matsala ita ce ina 20 ɗin miliyan. Matsala ta farko kenan. Ba ta ko ba a ganta ba to dai. Ba ce oke a ce ba mu ganta ba. Kun gane ni? Ina miliyan 15? Yanzu mu ce ba su kai 20 ba. Ina take? Babu, ba mu gani ba. Ina miliyan 10? Ba mu ganta ba. Ina miliyan 6 da wani ɓangare na 'yan izala ya da'awa cewa sun ce suna da za su ba Atiku? Ba mu ganta ba ko? Ina suke kenan a rayuwar siyasar Najeriya? Suna da samuwa? To ina wannan rihin nasu, ina kwarjininsu, ina iskarsu, ina samuwarsu, ina barazanarsu a Najeriya ce? Kuna bi na? Suna da wata kima a rayuwar siyasar Najeriya? Eh? Me suka yi ma kansu kenan? Gobe in suka yi magana a dandalin siyasa, akwai wanda zai kalle su? To wannan kilan an jima dan yi magana kai, na dan buɗe muku baka ne ko? Sun yi ta da'awoyi, sun ma daga cikin da'awoyinsu banda addu'o'i da zage-zage da sauransu da suka yi ta yi a wannan kakar. Akwai waɗanda suka ayyana akan cewa bayan da za a Allah ya yarda su ci zaɓe. Ba ruwansu ba da siyasa ba, ji wannan to riƙe ba ruwan, amma suna hukunci ba lura ba, ba ruwansu da siyasa suka ce, amma sun ayyana wasu mutane akan cewa me ba za su ci zaɓe ba sam. Kuma saboda su ne Allah zai hana waɗannan su ci zaɓe, saboda su, kun gane ni? Albarkacinsu Allah zai hana PMB cin zaɓe. Albarkacinsu Allah zai hana gwamnan Kaduna me cin zaɓe. Albarkacinsu Allah zai hana gwamnan Kano, Allah zai hana wane ne waye da sauransu da sauransu. Duk saboda su Allah zai masu wannan. PMB ya ci zaɓe? Ok, su ce dama zaɓen ba free and fair ba ne shi yasa ya ci. Shi ne yau bayani. Wannan wani bahasi ne mai zaman kanshi. Gwamnan Kaduna ci zaɓe? Shi ma kama karya ne ta sa ya ci ko? Haka za su faɗi. Gwamnan Kano ya ci zaɓe? Inconclusive, ku riƙe wannan kalmar. Sabuwar kalma ba sabuwa ba ce. Yanayin mutanen mu a Najeriya shine ya haifar da wani abin da zan tattauna dangane da waɗannan provisions na Electoral Act. An lura ai. Abin takaici ne yadda siranmu take, 'yan Najeriya, da rashin saninmu da dokoki da ka'idoji da Mu da yin aiki, aikin jahilai, aikin yan jahiliya. Ko mun ilimin mutum amma yana da sai ga aikace in ya zo a maidanin aiki sai ga ya koma jahil. Wannan shi ma mawdu'i ne wanda wannan shi zan yi magana da mu ma akan wannan. Ba wai wannan ba ko dole ya shafi IMN ba ne ko ma yan Najeriya. Ana bi na ne. Aha. To shikenan zai zama duka da'awoyinsu da duka addu'o'insu da duka matakan da suka ɗauka da komi da komi, ba ɗaya wanda ya yi nasara. Wanda wannan babbar faɗuwa ce a fagen siyasa. Sannan sun yi dukkan sa'ayi domin su taimaki dawakin Sudan a cikin tseren, na nufin a matakai daban-daban. Dawakansu sun yi ƙoƙarin sosai su zama cewa sun nasartar da su. Wasu suna cewa sun yi zama da Wazirin Adamawa ɗin, wannan a matsayin zargi ne da zato, cewa sun yi zama da Wazirin Adamawa musamman lokacin da suka ji ya ɗanyi wata ishara wadda ba su fahimta ba a tattaunawar da ya yi da Kadariya Ahmed. A nan wurin an ce sun tarayya da waɗanda ba musulmi ba, nasara, kiristoci, duk zargi ne nake cewa haka aka ce. Ra'ayinsu ya zo ɗaya da kiristoci, wasu lokuta da 'yan ɗariƙa da sauransu da sauransu, wani lokaci tare da 'yan Biafra da su Femi Fani Kayode. Kuna bi na sosai da ire-iren wa'annan a matakin ƙasa da kuma a nan jihar Kaduna. Akwai alama sun goyi bayan ɗan takarar PDP Isa Ashiru. Kuma a nan sun yi tarayya da 'yan kudancin Kaduna da fastoci na Kirista ɗin. A nan Kaduna abin takaici, siyasar zaɓen gwamna na jihar Kaduna ya ɗauki tabi'in addini. Aka samu fastocin Kirista musamman waɗanda suke 'yan Pentecost ɗin, Pentecostal churches ɗin nan, suka maida shi kamar wani crusade, kamar jihadi. Sannan aka samu malaman Izala. Ina riwayan waƙe yin al'amari ne, ba wai na damu ko Izala ko ba kaza ba, ina muku riwayar waƙe ko ba lura ba. Allah sa a gane, saboda mutanen Najeriya ba su gane abubuwa yawanci da yawa, da yawan lokuta. Yan Izala su ma suka mai da abin jihadi saboda sun sarraha. Sannan suka kafa hujja a goyon bayan su ga Malam Nasiru El-Rufai da gaba 'yan Shi'a, haka suke cewa suna har 'yan IMN, har abin da suka jama shi'anci kenan. Shine ainihin dalilin matakan da muke ɗauka. Ruhin dalilin a nan yake, wanda bai gane ba zuwa yanzu mun jaddada. Sai suka yi ta yin campaign da cewa 'yan Shi'a da Kirista ba sa goyon bayan Malam Nasiru El-Rufai. An lura? Saboda haka jihadi ne. An ba mu labarin su Malam Tukur Almanar na Masallacin Almanar da sauransu da dai umumin kamar yan Izala haka ta nuna ta bayyana. Duk da yake alhamdulillah shi Malam Nasiru Rufai din bai ɗauka cewa izalanci yake yi ba ko addinin Musulunci ko kaza. Wannan tabbacin shi ya zo ma bayan da aka zaɓe shi da ya ce addini ba batun addini ba ne, addini wani abu ne da ya shafi mutum, ba yana inganta ko ɓata ra'ayin nashi ba ne, amma na caka ra'ayin shi, alhamdulillah, wanda yana da kyau haka din. To amma su sun addinantar da shi ba lura ba, kuma sun kafa hujja da 'yan Shi'a da Kirista. Lokacin da ya ci zaɓe shi ma, bari buɗe muku wata gaba, wata baka. Lokacin da ya ci zaɓe shi Malam Nasiru El-Rufai din, na aika mashi da na yi ridda a wurin 'yan harka da sako na taya murna. Nake ce mashi, "Congratulations on your victory. It was quite a feat, a master stroke in the art of political brinkmanship." Kai, wani ya zama daga James Hadley ke zaga ko shi. Sai ina na sabo wanda turanci haka? Kila William Shakespeare ne. Ya wuce James Hadley ke suke jira. Saboda komi na waɗa goshi take yi daga ke. Ko ba lura ba zan ko ba kawai nan James sai ya bai man da ansa. Ya ce, "Jazakallahu khairan ya Sheikh. See you soon insha Allah, Nasir." Kaga dala ta kusa zuwa. Ba ku fahimta ba ku, ina ga muku wannan saura kaɗan yanzu dala ta zo. Tarjaman wannan yana da tarjaman wannan yanzu shine ne ba ɗaya ba ba. Su kuma dala kawai suka sani, kila ba san euro ba da sauransu. Kun ga dala ta kusa da zo fa da yawa fa. Ina zamanin kila wannan hall ɗin ba zai karɓi, ba zai ɗauki dalan ba. Dukkan rayuwar mutum a wurinsu ta fara ta ƙare ne a me naka kuɗi, a kuɗi ta fara ta ƙare. Ba su san wata falsafa a rayuwa ba. Ku riƙe wannan abin sosai. A rayuwa kwata-kwata ba ta da wata falsafa sai me? Sai kuɗi. An lura yi. Shi yasa na karanta wannan domin su san dala ta kusa ta zo wannan nan. Kaga ai ba a cikin sako na ai ban ce na son gan shi ba ko, amma shi ya ce za mu haɗu ko. To kaga ai dala akwai an riga an sa ta ba a safe din. Kazi na karanta wani dan fashi, wani burglar wanda ya je sata a wani safe mai nauyin gasken gaske. To sai safe din ya faɗo a kan shi ya kashe shi. Ka san ko lallai da safe din da kuɗin da suke cikin kila suna da yawa ko? To ina jin irin wannan safe din ne aka cika mana daloli za ko ba gani ba. Wannan mataki yana da kyau wanda shi ya ɗauka don. To amma lallai an addinantar da Kaduna. Abin ya sunan shi wannan cewa it was quite a feat ɗin nan, a master stroke in the art of political brinkmanship. Ina siffata kasadar siyasa wadda ya yi, cewa feat wannan babban injazi ne ya yi, kuma babban hannu ne, mataki ne wanda ya ɗauka a fanni na kasadar siyasa. Raf tarjama ta Hausa kenan na abin da na rubuta mashi. Na yadda ya canza dinamikiya na siyasar jihar Kaduna, wanda ya zama ya yi daidai da duwaye na wanda suka taso suna ta shirme din. Kamar yadda ya ce idan jihar Plateau da jihar Taraba za ta iya yin 'yan takara Kirista Kirista, kuma ba abin da musulmi ya isa ya a wurin, ko 'yan arewa ko sauransu, to bai kai dalilin da zai sa a Kaduna ba zai yiwu ba. Ya yi wannan kasadar kuma ya Ya nasara babban injazi ne. Abinda nake nufi kenan da abin da na rubuta a wurin. Ya fahimta, na tabbata kuma ya gane. Yanzu an riga an wuce wannan matakin kenan. Kuma su suka ja da suka taso da wayannan annabawan nasu na ƙarya masu ce zai mutu zai. Akwai wani wai pastor wai Johnson Suleman. Kun san irin su Johnson Suleman, su Oyedepo, su Adeboye, su kuna sun san su? Ko ni kaɗai na san su? Wayanda suke ta nabu'o'i suka ce Atiku zai ci shugaban ƙasa. Sannan shi kuma Johnson Suleman ɗin ma ya ce Rufa'in zai mutu. Sai ya ce to ya gaya mashi ran da zai mutu. To na ga ya bashi ansa, wai ai ka riga ka mutu, yanzu zan faɗi ran da za a binne ka ne. Kaga haka kun san yadda suke mutane waye? Ku dinga bibiya, kar ku ce ba ruwanku. Akwai wani faston shi ma da na gan shi wanda yake cewa bai da wahala ka san abin da Allah yake so. Abin da kake buƙata kawai shine ka saurari abin da Johnson Suleman da wayannan mutanen suka bari, suka ce ga abin da Allah yake so. To kai sai ka kaddara akasin wannan ne Allah yake so. Duk abin da kaji sun ce maka haka Allah zai yi, to kai ka ɗauka wane ne zai faru? Akasin wannan. Ko ba a lura ba. Daga baya ne ma na fahimci cewa brother dina wana professor, zan ƙara maka wani abu yau, Allah yadda yanzu nan, cewa wana Professor Mansur, dama Barewa suka yi tare da Rufai, na sani gwamnan Kaduna, to amma kuma na san hall house da suka yi Malam Smith, amma ban san ɗaki da suka yi ba. Sai albarkacin wayan abubuwan da suke faruwa na nuna muku shekara wurin 46 da suka wuce. Haka Allah yake yin abubuwan shi a rayuwa. Sai ka ga wani irin tarihi mai ban mamaki. 1973-74 a room F. Me na ce? Ashe sun iya. A room F, end of year picture. Kaga na san Malam Musa Zubda yana so ya ɗauka. Ba ni kaɗai na iya ajiye history ba ko? Ashe kila muna yin haka mu duka. Wannan shine Rufai. Wani yana so ya taso da gudu ya gani. Gashi nan a 1973. Wannan shine Professor Mansur a 1973, room F, Barewa. Ya zumo shi sosai, sai dole sai ya ɗauko shi. Kun lura? Ka ga mazumin? Ba professional ba ne shi yasa. Na, okay, microphone sun kake so ka ce. Microphone sun su ne. Ga Malam Nasiru Rufai, ga shi brother ina a London. Haka kowa ya sa hula a cikin su, haka irin a arewa haka ne lokacin. Irin mutanen addini, addini, al'ada, al'ada ko? Haka ne? Kana bata mana lokaci da yawa. Ka gama? Gashi nan. 19 nawa? Ko kana zo ka gani ne? Ok, na daga gani. To kaga dama can, yanzu wannan din ban san abin da yan IMN za su faɗi a kai ba. An siyasantar da, an addinantar da siyasar Kaduna. An lura? In ka kwatanta shi a wurina, in ka bani Malam Nasiru El-Rufai, ka bani Isa Ashiru, da dalilai da yawa zan zaɓi Malam Nasiru El-Rufai akan Malam Isa Ashiru. Dalilai masu yawa, ba zan karanto su ba yanzu. Kuma tun a farko a wurin processes ɗin zaɓen 'yan takarar, shi ma zan magana a kan shi nake jin, ban sani ba ko zan samu lokaci gaba ɗaya umuman. Kamar ba abin da ya dace ba a PDP, kuma dama haka za ka tsammata daga PDP dai gaskiya.
Wannan shi ne abin da nake ta faɗi kowane lokaci akan PDP. Akwai wanda suka fi cancanta, ko ba gani ba? To amma sai ya zama shi aka zaɓa. To saboda su kuma suna gaba, sai suka goya ma, kuma akwai alama cewa ba PDP kawai suka goya ma baya ba, har da PRP. Ba mu so mu zarge su da 419, amma ya kusa ya kama da haka. Sun dinga musu alkawarin adadi na ƙuri'u. Wannan su ce mashi miliyan 1, wannan su ce mashi 600,000, wannan su ce mashi kaso. Ma sun iya siyasa, wato sun 'yan siyasa suke kamar da 'yan siyasar Najeriya. Da suka fahimci kakar, sai suka so su girbi sosai. An lura ne. To haka ya faru a jihar Kaduna. An gani? Daga ƙarshe ya zama cewa a duka wurare waɗanda ba su, waɗanda suka ce Allah zai hana da su, Allah ya ba. Kaga ya kusa ya kama da abin da wancan faston ya ce, in kana so ka san abin da Allah yake so, ka saurari su Pastor Johnson Suleman. To ta ɓangaren mu kuma, idan kana so ka san abin da Allah yake so, ba za ka saurara? Sai ka ji me IMN suka faɗi. Na'am? Ok, za su kada ku, suke so su kada ku. Zan zo Bauchin in Allah ya yarda. Zan zo Bauchi sosai in faɗi rashin dacewa matakin 'yan Bauchi. Yanzu ya ɗauka ina ban goyon bayan shi ne. Na da gangan na faɗa haka saboda ya ɗauka cewa ban goyon bayan shi. Saboda ya gane cewa abin da nake so in ce ɗin kuma ya fi abin da yake tsammanin su ce shi yalwa da yi nisan gasken gaske. Abin da 'yan Bauchi suke so su ya dace da abin da 'yan Najeriya suke yi. Zan zo nan insha Allah. Kana sauraro? An lura ai. Abin da 'yan Bauchi da 'yan Kano suke so su yi ya dace da abin da 'yan Najeriya suke da sun kwaikwayi 'yan Gombe da yafi. Na dan baka ishara, yanzu zan zo kan abin Allah ya. In ka gane bambanci tsakanin Gombe da Bauchi, ka gane? Baka gane ba. Zan zo. Kuma ba ina inganta abin da 'yan Gombe suka yi ba ne, amma ya fi na 'yan Bauchi, ya fi na 'yan Kano. Na dan san Najeriya kaɗan. Ina tambaya. Ko ba ku gani ba? Sai suka yi, in kana so ka san abin da Allah subhanahu wataala yake so, za ka saurara. Sai ka nemi ra'ayi, sai ka istintatin yan IMN. Duk abin da kaji sun faɗi, to kai tsammanin akasin shi ne Allah yake so. Sun yi asara sosan gaskiyan gaskiya al'amarin wannan siyasar da wannan kakar, ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, ko sun sani ko ba su sani ba. Babu su ga baki ɗaya al'amarin siyasa ta Nigeria. An gani? Kuma shi ne abin da muka yi ta gaya masu. Ba wai yana nufin cewa wai siyasar Najeriya ɗin wai kamar ce perfect ce ba. Kana kallon benefit and risk calculus. Sai ka ga ina ne ya yi rinjaya, ba lura ba, sai ka yi hukunci akan wannan ba tare da ka sa kanka a cikin equation ɗin ba. Da yawa daga cikin mutane sukan sa kansu a matsayin ɓangare na mu'adalolin. Su ma suna da abin da suke so, ba lura ba, ba suna karanta waƙiyin al'amari ba ne su ga abin da ya fi dacewa. A su kansu ɓangare ne na maslahohin, ko ba gani ba. Shi kan shi wannan benefit and risk calculus ɗin, shi ma kila daga kila Macbeth ne ya gaya man, sai na faɗe shi yanzu, ba kirkira ta bace, ba ni ba ne. Kun san lokacin da na je JCI na gabatar da jawabai da tambayoyi da ansoshi na ba da, muka casa da su, suka ce hadda ne, ya haddato abubuwan ne, wai ba ko kun san da IMN suke? IMN ba su ganin wake yi. Sai suka ce ya haddace ne. Wato kenan, astaghfirullah, har tambayoyin da za a yi min da ansoshin dama kafin tun jiya An bani ne. Yes. Kuma na riga na an magaya min abin da zan faɗi, na hadda har tambayoyin, ba ma kawai abin da na zo na faɗin ba, shi zan iya haddace shi ko kila wani ya rubuta min, amma hadda tambayoyin da aka yi a lokacin haddato su da yi. Lokacin da nake cewa misali, "My understanding is that this commission is not a court of law." Me ya faru wannan? Macbeth ne ya gaya mai kila ko James Hadley Chase. Lokacin da nake cewa "I think he was a mixed bag," wa ya gaya man wannan? Kila ma ba ma James Hadley Chase ɗin ba ne, kila Mark Garland ne, wani actor a cikin Macbeth, shi ya faɗi wannan. Kun san Mark Garland? Bari in ƙara gaya musu ji haushi yanzu. Kila Mark Garland ne ya gaya min, ko Tick Edric, ko ba gani ba. To risk and benefit calculus, za ka yi lissafi ne na ma'adalolin amfani da cuta, sai ka ga wanne hannu ne ya rinjaye tsakanin amfani da cuta, sai ka rinjayar da wannan. Kuma mai hankali haka yake tasarrufi. Ba lura ba, wannan shine tasarrufin aqil. Amma su ba haka suke yi ba. Su tasarrufofin su irin na marasa aqil ne, marasa hankali, ko ba gani ba. Ba ma cewa abun gaba ɗayan shi wai ya tsarin siyasar Najeriya wai 100% haka yake. Babu inda yake ba 100%. Duk inda kake sawalawa bai kai 100% ba. Ko ina kake sawalawa a cikin duniyan nan, ba inda ya kai 100%. Sai dan zaka rayu a wajen duniya, ko ba gani ba. Babu inda ake tafiyar da al'umma daidai 100% saboda ba masu. Dalili guda ɗaya wanda za ka iya fahimta a matsayinka na ɗan shi'a shine me? Saboda me? Ba masum, ba masum. Shi yasa ake buƙatar social engineering a hankali a hankali. Kuma lokacin da kake so kai engineering ɗin al'umma, society, kana farawa ne da hankoro mafi ƙasa. Least irin simplest ambition kake farawa. Kana da ambition ɗinka na can ƙololuwa, amma ba daga can kake farawa ba, ko daga can kake farawa ko daga ƙasa? Nanqusuha min atrafiha. Ba lura ba? To sun yi asara a siyasance, kuma sun ƙirƙira ma kansu abokan gaba masu yawan gasken gaske wanda yake babu dalilin haka, babu dalilin haka. An lura? To amma ya riga ya faru, sun ƙirƙira ma kansu wa'annan abokan gaban. An lura? Ya riga ya faru. Dama sun saba rayuwarsu ga baki ɗaya rayuwa ce. Wani abin na kawo muku ne a matsayin matashiya, muƙaddima, amma sai ina so amfani da shi a matsayin kai ya zuwa ga cewa haka suke. Duka rayuwarsu ba rayuwa ce bace waqi'iyya, rayuwa ce wahmiyya. Akan wahamomi suke, akan mafarke-mafarke, akan camfe-camfe, akan tsarkake kai da da'awar cewa su yayan Allah ne zababu, al'umma Allah zababa, su waliyan Allah ne. Saboda haka wanda ya yi ƙoƙarin ya gaba da su, Allah zai karɓi yaƙin, ya yi fada, ya yaki da abokin gabansu. Suna yin kurakurai masu yawan gasken gaske, amma saboda akan irin, zan ba ku misalai kaɗan daga gare su. Zan ba ku misalan tanaquzat ɗinsu saboda ku fahimta yadda suke a rayuwa.
Misalan ba su da iyaka, daidai gwargwadon abin da zai iya tabbatar da abin da nake da'awa. Kun ga akwai wani yaro wanda na kan baku misalin shi, ko Yakubu da maki sunan shi ko? Ya ce sun je sun ziyarci Sheikh Zakzaki wata Asabar 26 ga watan Janairu 2019. Ya ce malam ya ce, ya ce me malam ya ce a lokacin da suka je wurin shi ɗin, sun yi attempt kala-kala, wato ƙoƙari sun daɗe suna yi, suna son kashe ni. Sniper ɗin, wato wanda yake kwararre a saiti a harbi, kwararre a saitin harbi shine sniper. Sniper ɗin ya saita ni, ba ina tarjama da shi yaron ne ba ne, tarjama ta nake yi. A lokacin harin soji a Gyalle su ya saita ni, wato shi malam ɗin ya gaya musu cewa wanda ya saita shi sniper ne. Daga ina ya fahimci wannan ban gane ba, amma dai ya ce dai wanda ya tsana shi, wanda ya nufe ni ɗin sniper ne. Ya saita ni lokacin harin soja a Gyalle su, yana ta ƙoƙarin harbi, ga kuma mai RPG. Kun san RPG? Rocket propelled grenade. Grenade ne shi wanda ake saka shi a kafaɗa, roka ne yake harba shi maimakon dababa, maimakon mota. Wai da rocket propelled grenade. Shi bai sai malam ya ce ku dinga bi na fa. Na farko mutumin sniper ne, sannan tare da shi kuma akwai wani yana da RPG, rocket propelled grenade. An lura? Shi ma ya saita. Sai kuma kama an riƙe hannun shi, kaga karama, sai ya kasa mai harba grenade ɗin nashi. Shi kuma malam kawai sai yana yin waya, bai ma damu da sniper ba, bai damu da mai grenade ba. Na shafe kusan mintoci 30 ina waya, ina barin wasiya, na ɗauka shi kenan. Ku riƙe sosai fa, zan yi malahazozi ne a kai. Bayan da suka harbe ni, harbin farko suka jawo ni, wani ya zo ya sa bindiga a kaina yana ta danna kunamar bindigar, ta ƙi ta tashi. Sai wani ya ce, "Don't kill Zakzaki." Da tsoro haka ya ke cewa, "Kar ku kashe Zakzaki." Sai na ce, "Aha, wa kenan ya faɗi wannan?" Sai wani general, general ne sosai, ya ce musu, "Idan malam ya mutu, to sai na harbe ku gaba ɗayanku." Wannan ya kusa ya kama da daidai taliki na akan wannan cewa ba su bari zan zo ta talikokin daga baya. Sai suka fara cewa, "Wayyo Allah, mun shiga uku, a neman mota a kai shi asibiti." Wai kuma yanzu ana tsoron mutuwa ne, yanzu malam har yanzu kenan, kuma wai ba a so ya mutu. Sai gidi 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 aka ɗauke mu, ana neman ceto rayuwarmu yanzu kuma. Su malam hafizahullah suka ci gaba da cewa, madam tana fama da ciwon kafa, ba ta iya tsayuwa akan kafafunta, ƙoƙon gwiwa ɗin ya cinye, dole sai an yi aiki. Sai ya zamo to in a nan ne za a yi aikin, sai mutum ya yi watanni 3 a kwance bayan an yi aikin. Amma in a ƙasar waje ne, to bayan awanni da gama aikin mutum zai tashi ya ci gaba da takawa shi. To akwai allura ɗin da idan an yi Akan samu ɗan sauƙi. To amma a nan suna ta so su yi mana allura ne, wato ta guba. Wato za a iya yin allura a samu sauƙi. An lura? To amma su dama jami'an tsaron kafa suke nema su yi mashi alluran, shi kuma yaƙi kenan. Ana son a mutu kenan? Ba a son a mutun go? To sun yi ta kauce ma alluran, in ji shi suka ce shi malamin. Ko wani ciwo ya taso sai su ce za a yi allura. Haka suka so su yi a lokacin waƙiyar Abacha. Ina ciwon hakori sai suka zo wai malam za a yi allura. Sai na ce ni ai ba a yi min allura. Rabona da allura tun sittinoni allura yi, kuma har yanzu tana tashi min. Alluran mutuwa ne suke so su yi mana. Idan an yi allurar to ta guba ce, sai a sake mu, sai mutum ya yi ta jinya ya mutu. In an yi ba nan take mutum zai mutu ba, sai ya ɗauki lokaci haka sannan, da dai sauransu da sauransu. To yanzu mulahaza ita ce wannan. Bila alaikum, da ba cewa suka yi malam ya ce ya mutu ya dawo ba? Kun ji ni ko ba ku ji ni ba? Me suka ce da? Duk jinin shi baki ɗaya ya ƙare. Sai da ya kwanaki. Sai daga baya likitocin suka ga cewa yana da rai, suna cewa wonderful. Ko? Wonderful. Taɓi. Ajib. Abun mamaki. Ya za a yi ya zama cewa ya dawo? Alhalin duka jinin shi zuwa ɗigo na ƙarshe ya tsiyaye. Wace riwaya ce daidai? Duka daga gare shi suka rawaito. Sun rawaito daga gare shi cewa jinin shi ya tsiyaye, ya mutu. Sun rawaito daga wurin shi akan cewa an ce ka a kashe shi, in aka kashe shi an shiga uku. An samu mai kenan? Eh? Wace ce daidai? Bayan
Ta mutuwa da
an mutu an tafi daidai? Na fi yarda da wannan tun asali, ban taɓa yarda da cewa, ban ce wai na inganta, ban ce wai malam din ya faɗi haka ba, amma zai iya yi wa ya faɗi haka. Amma ni ban taɓa yarda akan cewa wai an je gidan ne saboda aka kashe shi ba. Saboda mustalzimat ɗin wannan masu yawa marasa kyau. Kila ma ba a tsammani yana gidan. Kila ittifaqan ne. Kuma a labaran da 'ya'yan suke faɗi da su wayannan matan da suke gidan a lokacin a Zaria din sun kusa su nuna haka. Har jarida Almizan ma ta yi masu ta yi da su. Su nuna kaman cewa ittifaqan ne suka fahimci cewa malam na gidan. Wannan ya fi inganci. To amma a yanda suka saba, me suka ce? Ya mutu, sai Allah ya dawo da shi. Ko? Sai kuma ga wannan sai mai an ce kul ka a kuskura a yi mai kashe shi. To amma akwai bajinta mai yawa a ciki, a cikin ruwaya da ƙare-ƙare da yawa. Shi ana ma haɗa RCD da sauransu, me yake yi? Da waya da yake yana ba da wasiya kai minti 30, kila an yi minti 30 kuna matake ta dano. Kuna bi na sosai? Da sauransu. Sannan sai batun ciwo da ya ce, madam yana nufin malama Zina. Akwai allura da gaske wadda ake yi, wadda ita allurar shi liquid ruwan da yake gwiwa din ne ake injecting, saboda yana ƙonewa ne a gwiwa din, shi ne yake sa sai kashi da kashi su dinga kartar juna in ba ruwan. Saboda haka sai ya zama ruwan ya ƙone, ba lubrication a wurin. Sannan na biyu kuma sai ya zama akwai pain, akwai zafi. Saboda haka kana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko a mai da ruwan, ko kuma a sa abin da yake zai haifar da ruwan. Na biyu kuma a ba da maganin zafi. Ba wani abu ne wanda yake wai ba a sani ba ko ba a gani ba.
Kana kallo na sosai? Akwai abin da yake akwai a cikin abinci ma wanda yake sa ligament ɗin su tohu. Wannan kuma abin nan sakamako ne tabi'i na tsufa. Kowane abu yana tsufa. Ba lura ba? Aging, abin da ake ce ma aging. So in kana da free radicals da yawa, mun taɓa zama kuma kan free radicals. In akwai free radicals da yawa a cikin ka, dama za ka dinga samun irin wannan aging na organs. So abin da kake buƙata shine ka dinga cin antioxidants wayanda suke kashe oxygen din, oxidation nan, ko ba a gani ba. In kana wannan shikenan, zai zama cewa kana jinkirta tsufanka. Tsufa na jiki muke nufi, ba na biology ba, ko ba gani ba. To wace riwaya ce daidai, ya mutu ya dawo ko an ƙi a kashe shi? Kun ga ɗaya? Kun ga ɗaya ko? Ina da su da yawa. Akwai, kun san mutumin da ake ce ma Indagi? Haruna Indagi. Kun manta da shi? Haruna Indagi yana magana akan zargi da aka yi akan cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana goyon bayan Atiku, da kuma su kansu yan IMN din ma suna goyon bayan Wazirin Adamawa din. To a cikin rubutun sai ya ce wannan yana magana akan jakadan Iran a Nigeria. The present Iranian ambassador to Nigeria is a shameless Buhari clown. Jakadan Iran a Nigeria na yanzu wani ɗan koren Buhari ne mara kunya. Wane ne jakadan Iran a ina? A Nigeria. That retired old man is useless to himself, useless to Iran, useless to the Islamic Republic, useless, useless to kowa da kowa. Wannan tsohon wanda ya ritaya din, kaga ya gane dattijo ne. Babu abin da ya haɗa shi da shi. Kuna gini? Kuna so ga yadda suke? Wannan tsohon diplomat ne fa, career diplomat, bai san shekarun shi nawa a service ɗin ba. Ya ce mutum ne wanda yake bai da amfani ga kanshi, bai da amfani ga Iran, bai da amfani ga tsarin musulunci. Ba lura ba? Ya ce Nigeria is the most important country in Africa. Nigeria ita ce ƙasa mafi muhimmanci a Africa. Why did President Hassan Rouhani send, ba send ba fa, na ce muku idan kuna karatun Indagi ku dinga zuwa da kaudabara. Na ce muku ni ina da kaudabara, to ina da kaudabana, ina da kaudabaɗi. Na shi fa, ina da kaudabaran shi, da kaudabanan shi, da kauda yaushe. Ko ba gani ba? Wai why did Hassan Rouhani send, maimakon send, such a useless man to Nigeria? Me yasa shugaba Rouhani ya aiko irin wannan mutum mara amfani zuwa Nigeria? Some people said maimakon say. Some people said they are related. Wasu mutane sun ce wai saboda jini ya haɗa su. Kaga dan jini ya turo shi kenan. Bai fa tabbata, bai sanya. Ya ce wai mutane sun ce jini ne ya haɗa su. If this is true, in haka gaskiya ne, kaga mai san bai ta ba. If this is true, then this is naked corruption. To wannan barna ne, fasadi ne wanda yake kiri-kiri. This man hate me, ba hate ba fa, ba hate ba, hate. This man hate me with passion. Wannan mutumin yana gaba da ni, ko shi Indagi wani ne yau, wato kaga yanzu suna tare da kansu. Kaga yanzu ya maida abin personal ma gaba ɗaya.
To na ji daɗin irin wannan abun, wannan paragraph ɗin da ire-irenta, yana jin daɗin su daga wurin Indagi, saboda tana nuna na